Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Mali suka yi. Sai dai kuma a gefe guda dai an bayyana akan cewa tuni dai sojojin ƙasar, sojojin ƙungiyar IAS su ma tuni suka kai wa ƙasar ta Mali ɗauki, a duba da irin halin da ƙasar ta Mali ke ciki, da dai za ku ji irin yadda sojojin Mali ɗin suka samu nasarar kama 'yan ta'adda waɗanda ma ba san adadin su ba. Sannan kuma haka zalika dai sojojin Mali ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda akalla wanda yawansu ya haura sama da mutum 1000, banda babura da aka kama, banda babura da kuma motoci da aka ƙona, banda tarin makamai. Sannan kuma kazalika dai sojojin sun ƙara samun wasu bayanan sirri. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki yanzu sojojin sun fara samun nasarar ƙwato wasu gurare a arewacin ƙasar ta Mali da 'yan ta'adda na JNIM tare da haɗin gwiwar 'yan ta'adda na FLA suka samu nasarar ƙwacewa a munanan har-haren da suka kai a ranar Asabar. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda a yau aka gudanar da wato jana'izar ministan tsaro Sadio Camara, wanda ya mutu yana ci gaba da ƙara ƙasar nasa, inda gwamnatin ƙasar ta ƙara masa matsayi, aka mai da shi matsayin janaral mai tauraru 5, duk da ya riga mu gidan gaskiya a bisa irin namijin ƙoƙari da ya ba da ransa domin kare ƙasa. Hakan ne dai sai aka ƙara masa girma, inda aka mai da shi janaral mai taurari 5. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tattawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Mali suke yi, inda suke ci gaba da ƙara samun nasarori daban-daban a sassan ƙasar, musamman ma da arewacin ƙasa, a daidai lokacin da 'yan ta'adda su kai wani munanan farmake-farmake tun a ranar Asabar, wanda hakan ya sa 'yan ta'addan suka samu nasarar ƙwace wasu gurare, wanda daga ƙarshe dai har wasu kafafen yaɗa labarai suna watsawa akan cewa 'yan ta'adda sun kulle yarjejeniya da sojojin Mali ɗin da kuma sojojin Rasha, inda su kulle yarjejeniya a yankin Kidal aka ba su dama su fice. Ashe dai fice wanda sojojin Mali da Rasha suka yi a yankin Kidal, ashe sun fice ne domin su je su ƙara ɗaura sabon ɗamaran yaƙi, wanda daga bisani aka ci gaba da yin ruwan bama-bamai akan 'yan ta'adda, wanda sai da aka samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 'yan ta'adda 1000 da 'yan ɗori, tare kuma da kama 'yan ta'addan da ma har yanzu ba a bayyana iya adadin su ba. Ba sauraro, za ku ji mun ce 'yan ta'adda sama da 1000 kashe ko musan cewa tabbas abin zai ba ku mamaki. To bari mu muku abin dalla-dalla yadda za ku gane. 'Yan ta'addan da suka kai munanan hare-hare a sassa kusan gurare 5 a arewacin ƙasar Mali ba 'yan ta'adda ba ne mutum 500 ko mutum 1000, a'a, 'yan ta'adda ne sama da mutum 12,000 suka haɗa kai tare da 'yan ƙungiyar 'yan FLA waɗanda suke adawa da gwamnatin ƙasar ta Mali. Su ne dai suka haɗa kai da ƙungiyar JNIM, wanda sai da yawansu ya haura sama da mutum 12,000. Su ne suka ƙaddamar da hare-hare daban-daban a gurare a cikin ƙasar ta Mali, musamman ma arewaci. Don haka dan sojojin Mali sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da 1000 ba abun mamaki ba ne, abu ne ya kamata a ce ku yi farin ciki, saboda ruwan bama-bamai aka ci gaba da musu da kuma barin wuta. Tabbas an san cewa da farko a lokacin da 'yan ta'addan suka kai harin sun samu galaba akan sojojin ƙasar ta Mali, wanda hakan har ya sa wasu sojojin suka fara janyewa, musamman ma a yankin Kidal da kuma sansanin soji na Kati, duba da irin yadda ruwan bamabamai da 'yan ta'addan suke zazzagawa sojojin yayi yawa, wanda hakan ya sa sojojin suka janye, wanda kuma daga bisani suka ƙara sabon ɗaura ɗamarar yaƙi, inda sojojin suka ba da ransu domin ƙasarsu, wanda har 'yan ta'addan suka samu nasarar kashe wato ministan tsaron ƙasar, wato Sadio Camara, wanda da ya gudanar da jana'izarsa a yau, kamar yadda a gudanar da jana'izarsa yau a cikin ƙasar ta Mali ɗin, inda gwamnatin Mali ɗin ta ƙara masa matsayi, inda ta mai da shi matsayin general sannan kuma mai taurari 5, duba da irin la'akari da irin yadda ya nuna namijin ƙoƙari da kuma irin yadda bai gudu ba, ya tsaya tsayin daka yana mai wa 'yan ta'adda martani ana barin wuta da shi, wanda hakan har ya kawo ya rasa ransa a asibiti a daidai lokacin da ya ji munanan raunuka. Ga kaɗan daga cikin irin guraren da sojojin ƙasar ta Mali suka fara samun nasarar kwacewa. An ce yanzu haka dai sojojin Mali suna da cikakken iko a yankin Bamako da kuma yankin na Kati, wanda a baya yankin Kati ya koma hannun 'yan ta'adda, amma kuma a yanzu alhamdulillahi cikin Bamako da kuma yankin Kati cikakken iko ya koma hannun sojojin ƙasar ta Mali. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake cikin yanzu dai ana ci gaba ne da samun nasarori a wasu yankuna na Kidal Duk da dai har yanzu dai babu wani rahotanni da suka fito akan cewa sojoji sun samu nasarar ƙwace yankin Kidal baki ɗaya, amma kuma wasu gurare na yankin Kidal a halin da ake ciki dai ya koma hannun sojojin Mali, kuma sannan sojojin Mali ɗin sun ƙi su janye, suna ci gaba ne da ƙara tusawa, yayin da sojojin ƙasar Rasha suke ci gaba da ƙara taimaka musu tare kuma da sojojin haɗaka na IAS, inda dai a halin da ake ciki yanzu ana nan ana ci gaba da barin wuta ne tsakanin 'yan ta'adda da kuma sojojin Rasha da sojojin Mali tare da sojojin haɗin gwiwa na IAS, inda dai ake ci gaba da samun nasara akan 'yan ta'addan a yankin Kidal ɗin. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake cikin yanzu dai an samu nasarar kashe manya-manyan shugabanni guda biyar na ƙungiyar Azawad. Sannan an sake karɓe yankin Rahus. Yankin Rahus a yanzu haka ya koma ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar ta Mali. Sannan Menaka na ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda, wato yankin Menaka har yanzu yana nan a ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda. Sannan kuma kazalika dai an dai fatattaki 'yan tawaye daga Sevare, an dawo da iko a yankin Sife Dogon. Sannan yankin Sevare da 'yan ta'addan suka kai munanan farmake-farmake tare da tarwatsa abubuwa a wannan yankin. A halin da ake ciki dai yankin ya koma ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar ta Mali. Sannan haka zalika dai sojojin Mali dai sun ƙara tsaurara matakan tsaro akan iyakar ƙasar Mali da Burtaniya. Sannan an sake buɗe hanyoyin Jema da Kolokani. A halin da ake cikin wato hanyoyin Jema da Kolokani sun buɗe. Sojoji da jama'a sun shawo kan girgizar mutuwar janaral, domin tabbas mutuwar janaral ministan tsaron ƙasar ya yi gagarin matuƙar tada hankulan al'ummar ƙasar. Amma kuma daga bisani al'ummar ƙasar sun gane cewa matuƙar idan ba su taimaka wa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Mali ba, matuƙar idan suka yi sake 'yan ta'adda su ƙwace iko a cikin ƙasar, to fa tabbas 'yan ƙasa sun san cewa suna cikin wani mawuyacin hali, wanda hakan ne ya sa da fararen hula da sojoji duka aka zunduma kan 'yan ta'addan domin a ga an ba wa ƙasa tsaro da kuma ƙasa kariya. Kuma cikin hukuncin Ubangiji dai ana nan ana ci gaba da samun nasarori daban-daban akan 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma haka zalika dai akwai wasu kafafen yaɗa labarai da suke ci gaba da watsa wasu labarai waɗanda kwata-kwata ba haka abin yake wakana ba. Sai dai kuma fito wanda shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya fito ya wasu kalamai, hakan sun ƙara ƙara wa 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa, irin yadda 'yan ƙasa su ƙara samun karsashi akan cewa eh, tabbas shugaban su na nan a raye. Domin a daidai lokacin da aka fara jin labari akan cewa an kashe Janar Sadio Camara, wanda shine ministan tsaron ƙasar ta Mali, tabbas hankula sun gagarin matuƙar tashi, inda kwatsam aka ji ba ji ɗuriyar wato shugaban ƙasar Assimi Goita ba, wanda wasu kafafen yaɗa labarai suka fara wallafa kan cewa yana cikin mawuyacin hali, inda daga bisani dai aka gan shi cikin ƙoshin lafiya, amma kuma yana cikin jimami, inda ya kai ziyara da kuma gaisuwar ta'aziyya ga iyalan Sadio Camara. Sannan kuma ya ƙara garzayawa zuwa asibitoci domin duba marasa lafiya. A halin da ake ciki dai yanzu dakaru uku ne dai suka haɗe a gu ɗaya, wato sojojin ƙasar ta Rasha Africa Corps da suke taimakawa gwamnatin Mali, sai kuma sojojin haɗaka ta IES, sai kuma sojojin ƙasar ta Mali ɗin. A yanzu a halin da ake ciki dai iko yana ci gaba ne da samun karɓuwa ga gwamnatin ƙasar ta Mali. Mun san masu sauraro waɗanda ba sa bibiyar labaran suka fara bibiya a yanzu za su mamaki akan cewa ta yaya za a ce cewa muna ta magana akan cewa iko ya koma hannun gwamnatin Mali, to dama tun asali ikon a hannun wa yake? Abin da muke so ku gane masu sauraro a nan shine, a ranar Asabar idan ba ku manta ba, 'yan ta'adda ne tun da asuba suka farwa ƙasar Mali, yankin Gao, Kati, Sevare, Kidal da wasu yankuna a Bamako, inda 'yan ta'adda sama da 'yan ta'adda mutum 12,000 da ɗauke da muggan makamai, sannan kuma hadda na'urar da ke kare sararin samaniya da 'yan ta'addan sun ɗauko saboda kare kansu daga bamamai da ruwan bamamai da jiragen saman sojojin Mali za su zazzaga musu, wanda hakan ya ba 'yan ta'addan daman cin karnukan su babu babbaka har so ƙwace yankin Kidal da kuma yankin Kati, sannan da wasu yankuna a Bamako, wanda hakan har ta kai ga mutuwar ministan tsaron ƙasar. Sannan kuma inda tuni aka kwashe wato Assimi Goita tare da iyalansa aka canza musu wasu matsuguni, wanda a wannan Asabar ɗin tabbas an yi ba ta kashi ba ƙaramin ba ta kashi ba, inda 'yan ta'adda sun shirya da muggan makamai suka gwabza da sojojin ƙasar ta Mali, wanda hakan har ya sa wasu sojojin Mali da sojojin Africa Corps na Rasha janyewa a yankin Kidal ɗin. To sai dai kuma daga bisani sojojin Rashan bayan da suka gana da Assimi Goita Tare da sojojin ƙasar ta Mali sun ƙara ɗaura ɗamara tare da sauya fasalin yaƙin, inda suka koma suka ci gaba da ragargaza har suka samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da mutum 1000, tare kuma da kama 'yan ta'addan da har yanzu ba tantance iya adadin 'yan ta'addan da aka kama ba saboda tsabagen yawansu. Sannan kuma ana ci gaba da matse su ne, suna ci gaba da fito da wasu bayanan sirri da Turawan Yamman da ake zargi suna da hannu dumu-dumu a ciki. Sannan kuma kazalika dai har yanzu dai ana zargin ƙasar Ukraine akan cewa tana da hannu dumu-dumu gurin wannan munanan hare-hare da aka kai. Wasu suna ganin cewa Ukraine za ta iya taimakawa saboda akwai sojojin Rasha a yankin Mali, inda kuma suna ganin cewa anya kuwa Ukraine tana da hannu a wannan hare-haren da aka kai wa. To Allahu a'lamu, har yanzu dai lamarin yana nan ne a matsayin zargi, kamar yadda ake zargin har da ƙasar Faransa ma a wannan hari da aka kai a Mali din, amma fa har yanzu ba a tabbatar ba, kawai zarge-zarge ne mutane suke ci gaba da zarge-zarge, domin har yanzu dai babu wani sai hancin zance akan cewa eh tabbas wannan hari da aka kai akwai hannun ƙasar Ukraine a ciki. To amma kuma kun dai san menene masu sauraro, musamman ma idan yankin Mali ne ku ko kuma 'yan yankin Niger ko kuma 'yan yankin Burkina Faso, kun riga da kun san irin yadda wayannan ƙasashe guda uku suke da Turawan Yamma. Kuma haka zalika kun riga da kun san irin yadda ake bin wayannan ƙasashe guda uku da makirci domin a ga gazawansu. Haka zalika dai sojojin ƙasar ta Mali sun riga da sun ɗauki alwashin cewa za su samu nasara akan 'yan tada kayan baya. Kusan dai kwanaki 4 bayan da mayaƙan JNIM da FLA da mayaƙan jihadi suka kaddamar da wasu jerin har-hare kan wasu biranen ƙasar Mali da suka hada da Bamako, Kidal, Sevare da Kati. A ranar Laraba, rundunar sojin Mali ta kai wasu harare a birnin Kidal da ke arewacin ƙasar, birnin da ya fada hannun mayaƙan Abzinawa tare da haɗin gwiwar 'yan ta'addan. Harin na baya-bayan mafi muni da haɗin gwiwar mayaƙan suka kai a wurare daban suka kuma yi sanadiyar mutuwar sojojin Mali da dama da kuma babban hafshin sojin ƙasar, ministan tsaro da kuma kula da tsoffin sojoji. A wani martani da rundunar sojin Mali ta kaddamar kan birnin na Kidal, kamar yadda shugaban majalisar sojin ƙasar Assimi Goita a jawabin sai sanar, sojojin ƙasar za su sake dawo da yankunan ga yankuna baki ɗaya ƙarƙashin kulawarsu, sun tashi tsayin daka sai inda ƙarfinsu ya tsaya a cewar sa. Assimi Goita dai ya fito ya ƙara nanatawa akan cewa za su tsaya tsayin daka, ba za su taɓa, babu gudu babu ja da baya. Sannan kuma yana ƙara kira ga 'yan ƙasa da su cire tsoro a cikin zukatansu. Babu alƙaluma da ke daɗa nuna ko an samu asarar rayuka a wannan farmaki da sojoji suka kai birnin na Kidal, yayin da shaidu a shafukan sada zumunta ke bayyana tashin hayaki daga nesa da kuma irin nasarori da dama da sojojin ƙasar ta Mali din suka samu a wani munanan harhare da suka kai a yankin na Kidal. Ƙasar ta Mali tun bayan afkuwar waɗannan harhare ta shiga halin rashin tabbas, musamman tun bayan da haɗin gwiwar mayaƙan da suka afka wa rundunar ta Mali suka sanar da yi wa babban birnin ƙasar Bamako ƙawanya tare da hana shiga ko fita da kayayyakin masarufi. Haɗin gwiwar maharan na ta nanata cewa za su ci gaba da gwabzawa da har sai sun cimma manufarsu ta ƙwace ilahirin yankunan daga hannun sojoji na ƙasar ta Mali ɗin. Kamar yadda 'yan ta'addan suke ci gaba da ƙara bayyanawa akan cewa za su ci gaba da ƙara matsa ƙaimi har sai sun samu nasarar ƙwace iko na wasu yankuna daga hannun sojojin ƙasar ta Mali ɗin, kamar yadda 'yan ta'addan suka sako wani faifan bidiyo suka bayyana. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Mali ta bayyana akan cewa ya zama mata dole ta ci gaba da ƙara tashi tsaye domin samun nasara akan wannan 'yan ta'adda da kuma fatattakar su gaba ɗaya su bar arewacin ƙasar ta Mali ɗin. Sai dai har yanzu dai babu tabbaci akan cewa ko iko ya koma hannun sojojin Mali ɗin a yankin Kidal, amma yawancin yankunan da 'yan ta'addan suka samu nasarar kwacewa a halin da ake ciki dai tuni dai sojojin Mali ɗin sun samu nasarar kwato su daga hannun 'yan ta'addan. Sai dai kuma yankin Kidal har yanzu dai yana nan ne a wani ɓangare yana hannun 'yan ta'adda, wani ɓangare kuma yana hannun sojojin ƙasar ta Mali ɗin, duba da irin yadda ake ci gaba da musayan barin wuta tsakanin 'yan ta'addan da kuma sojojin ƙasar ta Mali ɗin. Sannan kuma haka zalika dai ana ci gaba ne da ƙara samun wasu bayanan sirri game da 'yan ta'addan da sojojin Mali ɗin suka samu nasarar kamawa.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Pay Sub.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Sub ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Pay Sub.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.